أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. مسألة 280: يجب المد عند علماء التجويد في موردين. Madda tana wajaba a wurin malaman tajwidi a wurare guda biyu. Madda shine wannan jan da ake in za a yi karatun Qur'ani. To wurare biyu wajibi ne a yi madda a wajen malaman tajwidi. Wurin farko shine an yaqa ba'dal wawul madmum ma qablaha, ya kasance madda za a yi ta ne bayan wawu ta zo, waw, sannan waw ɗin ta zamanto madmu ma qabla, harafin da ya zo kafin ta yana ɗauke da damma, madmum. Awul ya al maksuru ma qabla, ko kuma a yi akan ya wacce ita kuma kafin ita harafin da ya zo bayan kafin ita yana ɗauke da me? Kasra. Awul alif, ko kuma alif, a yi madda akan alif al maftuh ma qabla, shi kuma za a yi me? Zai zamanto harafin da ya zo kafin shi yana ɗauke da fataha. Kamar yana so ya ce ana yin madda akan harafin wawun da ya'un da alif, amma da sharaɗin shi ne wawun ɗin dole ya zamanto harafin da ya zo kafin shi don ma yake da shi, shine madmumu ma qablaha. Ya'un ɗin harafin da ya zo kafin ya ɗin yana ɗauke da wasalin harka ɗin mai kasra, shine maksur ma qabla. Alif ɗin kuma ya zamanto harafin da ya zo kafin shi yana ɗauke da mai fataha, shine maftu ma qabla. Sannan ya ce sukun lazim fi kalimatin wahida, an haɗa su a cikin kalma guda ɗaya wayannan guda ukun duka. Mislumi atuhajuni, kaga na farko atuha ga alifin nan za ka yi madda a gurin atuha, harafin da ya zo kafin shi wani wasali yake da shi? Fataha, maftuhu ma qabla. Atuha, harafin ha ne ya zo kafin alifin nan, shi kuma haɗin maftuhu ne. Sai ka tafi ju wawun, harafin da ya zo kafin wawun menene? Madmumi ne, jimun ce tana ɗauke da damma. Sai ni ya'un, harafin da ya zo kafin ita shine nun, wani wasu like da shi? Maksur, kasra ce, maksura ce. Duka misalin sai a cikin atuhajuni. Wa fawatihu suwar, haka nan kalmomin harfin da ake buɗe sura da su, ka sad, sad, alif lam mim, yasin, qaf, su ake ce mai fawatihu suwar. Su ma dukkan su ana musu me? Ana musu madda. Wuri na biyu, an taqa ba'da ahadi tilkal huruf hamzatun fi kalimatin wahida, ya kasance bayan waɗannan harfan da muka ambata, alifin da wawun da ya, bayan su abin da ya zo shine hamza ce ta zo bayan su, kuma a kalma guda ɗaya. To a nan ma sai an yi me? Sai an yi madda. Kamar me? Sai da ce mislu, kamar misali ja'a, ja'a, kaga ja'a kalma ce guda ɗaya, ga alifin, me ya zo bayan alifin nan? Hamza. Hamza ta zo bayan harafin alif, kuma alif yana cikin huruful madda ɗin da muka ambata. Ji'a, ji'a, ya'un, bayan ta me ya zo? Hamza. Ya'un kuma tana cikin me? Tana cikin harufin mad. Su'a, ga wawun, sai kuma hamza ta zo. So duk sanda hamza ta zo a gaban alifin ko a gaban wawun ko a gaban ya'un, wa'annan harfan guda uku wa'annan su ne huruful mad ko huruful illa. To nan ma ana yi me?
Ana yin madda ta wajibi, wajibi ne a yi madda a wurin malaman tajwid. Sai da ce wala ta tawaqqaf sihhatul qira'atu ala al-maddi fi shay'in min al-mawridain. Shin idan mutum yayi karatu ba tare da yayi madda ba, karatun shi yayi ko bai yi ba? Sai ya ce ingancin karatu bai da alaka da me da wannan madda ɗin a wannan wuraren guda biyu. Wato da a ci wannan wuraren guda biyu da mutum zai same su ya ci karo da su sai ya ƙi wannan madda ɗin, ƙira'ar shi ta inganta kuma ta inganta bai ce ta inganta. Shine wala ta tawaqqafa sihhatul qira'a alal maddi, ingancin karatun shi bai tsayu akan, bai dogara da sai an yi wannan madda ɗin ba. Fi shay'in min al mawridain, ɗaya daga cikin wayannan wuraren guda biyu da muka ambata cewa wajibi ne a madda. Shi sa ya kawo cewa wajabcin yin madda nan a wajen me? A wajen malaman tajwidi ne. Farkon matsalar makamantawa, yajibul mad inda ulama tajwid, A wajen malaman tajwidi ne yake wajibi.
Tajwid.
Amma mu a wurin mu fuqaha, shin yanzu zaka iya yin karatun sallah ba tare da kayi wannan madda ba? Karatun ka yayi? Yace ya inganta. Ingancin karatun ka bai da alaka da sai kayi madda, tare da cewa wajibi ne a wurin malaman tajwidi. Sai dai cewa in kana al-ahwatu istihbaban ri'ayatuhu, sai dai ihtiyadi na mustahabbi ma mafi kyawu shine ka kula da madda din, ka yi madda din, amma ba a babin wajibi ba kamar yadda su yake a wurin su. Ihtiyadi na mustahabbi ri'ayatuhu, ay ri'ayatul madda. Yace wala sima fil awwal, musamman ma a mawridil awwal, wurin farko, inda waw za ta zo madmumu ma qablaha, ya za ta zo maksur ma qablaha, alif zai zo maftuhu ma qablaha, da fawatihu suwar da makaranta. Yace musamman a wannan mawridil awwal, to ihtiyadi mustabin yana da ƙarfi, istibabin yana da ƙarfi. Na'am, iza tawaqqafa alaihi ada al-kalima kama fi dallin. Sai dai idan ya zamanto yanzu madda din akwai wani harfi wanda ba zai fita ba, dole sai an yi ta, kamar a faɗin dallin, dole ne a nan sai ka yi madda, wannan lamun ɗin mai ta biyu za ta fita. Haisu ya tawaqqafu tahaffus ala tashdid, ta yanda madda ɗin ta ɗoru akan kiyaye shadda, wal alif da alif, ala miqdari min al mad, gwargwadon wani ja da za yi, gwargwadon wata madda. Yace to irin wannan wajajen wajaba bi hazal miqdar la azyad, wajibi ne a ja madda ɗin gwargwadon wannan yanda harafin kawai zai fita, ba sai an ƙare akan haka ba. Wato ka san su wajen malaman tajwidi wajen harka biyar suke ja wala
Ya fara.
dalli, wajen ulama wa tajwid kenan. Yace amma mu gwargwadon yanda harafin kullun zai fita ya wadatar. Wala dallin.
In ce Harka biyar ɗin shi nan bai wajabta sai an harka biyar.
Eh, ba sai harka biyar ba, gwargwadon yanda wannan harafin zai fita, a kula da shadda, shadda ta fito, wala dallin, shikenan, shadda ta fito, alif din ya fita, wannan gwargwadon ya wadatar, ba sai ka kai wannan harka biyar ko bakwai ko makamantansu ko huɗu.
Gwargwadon. Sannan a dai gane cewa madda ce amma ba wai guda biyar ba. A ce harka biyar ko harka bakwai.
An gane? Matsala ta 281: idza ijtama'a harfan mutajanisan asaliyan fi kalimatin wahida. Idan harfa guda biyu iri guda suka haɗu a kalma guda, kamar mimun da mimun, dalun, shine mutajanisan, harfai iri guda, jinsi su guda, kuma asalin kalman ne, shine asaliyan, suka haɗu a kalma guda ɗaya, to wajabal idgam, wajibi ne a yi idgami a nan, wato a shigar da ɗaya cikin ɗaya. Shine ka misali ce ka mad, mad, kaga dalin da dalin ne aka shigar da ɗaya cikin ɗaya, shi sa aka yi shadda ma ya zama mad. An shigar da dalin ɗin farko maskuna cikin dalin ɗin ta biyu muharraka. Nafsu dai hukunci idgam da ka sani. Ko kuma radda, radda, an gane? Illa fi ma sabata fihi jawazul qira'a, sai dai a wurin da yake ya inganta, za a iya qira'a ta inganta, akwai halaccin irin wannan qira'a biyu jahaini, da fuska guda biyu. Akwai wasu wurare da ya halatta za a iya karanta su da idgami, za a iya karanta su kuma babu idgami.
Shine wajahaini. To an samu irin wannan babu laifi, wannan kana iya wajibcin idgami ya faɗi. Shine ba da misali ka qaulihi ta'ala man yartaddad minkum. Akwai kira da ake karanta man yartaddad minkum, akwai kuma kira man yartad, kurin ɗaya za a ɗaure. Man yartaddad minkum an dinihi kira'a ce. Za kuma ka ce man yartad minkum, ka shafe ta farkon kurin guda ɗaya za ka me ya ce wannan saɓanin ƙira'a ne. To a nan ya halatta ko ka karanta da wancan idgamin ko ka karanta babu idgamin, duka ɗaya ne a irin wa'annan wuraren. Haisu wal ahwatu aula, sai da ihtiyadi na mustahabbi al idgamu shine ayi idgami fi ma iza waqa'atin nun sakina, in ya kasance nun sakina ta zo, aw tanwini ko tanwin qabla hurufi yarmalun, kafin me harfan yarmaluna, wayannan guda shida su ne aka haɗe suka zama yarmaluna, ya da ra da mim da la da waw da nun su ne yarmaluna. In aka sami irin wayannan harfan nunu sakina ta zo gabanin su ko tanwini, to a nan me ana so a yi me idgami, ahwat istihbab, ahwat al-aula, ba wajibi ba.
Shi ma ba
Matsala ta 282: la yajibu shay'un min al-muhassanat allati zakaraha ulama'ut tajwid. Ba wajibi ba ne ba wani abu daga cikin muhassanat. Muhassanat shine wannan hukunce hukuncen tajwidin: idgami, izhari, iglabi, iglafi, maddul lazim, maddul jaiz, wayannan abubuwan da ake faɗa dan kyautata karatu su ake cewa muhassanat. To ba wajibi ba ne ba kamar yadda yake a wajen malaman tajwidi. Bal inna ba'dan minha, sai da ce kai wasu ma daga ɓangaren wayannan hukunce-hukuncen tajwidi din, la yakalu an ishkal, ba sa rabo da matsala. Wato kamar ma wasu hukunce-hukuncen suna da matsala. Wa haza, ya ce wannan kal idgami fi kalmatai, ya ce kamar idgami a cikin kalmomi guda biyu, salakakum ko khalaqakum. Yace bi idgamil kaf aw qaf fil kaf. Salakakum, ka shigar da ka cikin ka, ya ce wannan idgamin akwai matsala. So ake ka karanta su ko ne yanda yake salakakum, ba za ka ce salakak kum ba. Ka yi idgamin ka ɗin farko a ta biyu, a irin wannan wuraren akwai matsala. Ko ka shigar da kaf cikin kaf, shi ma nan akwai matsala. Shi sa ya ce wasu hukunce-hukuncen nasu ma muhassanat nasu suna ba sa rabo da matsala.
Su ma a wajen nan.
Eh.
Na iskali.
Da haka wannan idgami a kalmomin guda biyu akwai ishkal. Salakakum, khalaqakum, nan bai kamata mutum ya yi idgami ba. Matsala 283: yajibu alal ahwat, wajibi ne bisa ihtiyadi, alal rajuli, akan mutum, fi ma idza salla munfaridan, musamman idan zai sallah shi kadai, aw kana imaman, ko kuma shine liman, an yajhara bil qira'ati, ya bayyanar da karatun shi, fi faridatil fajri, a sallar farilla ta asuba, wa fi raka'atayn al-ulayni, da kuma rako'in biyun farko, min al maghrib, na sallar magariba, wal asha, da sallar isha. Wa an yukhafat biha fi zuhraini, kuma ya asirta su wa'annan rako'i biyun farkon a sallar mi zuhuraini, azhar da la'asar. Wa yustahabbu lahul jahr bil basmalati fihima, sannan an so mustahabi ne ya bayyanar da bismillar wa'annan rako'in biyun farkon na zuhuraini da aka ce ya asirta. Zai karatun asirce, amma mustahabi ne bismillar su, basmalar su ya bayyanar da ita. Wa ya'ti hukmul qira'atil ma'mum fi ahkamil salatil jama'a, ya ce hukuncin karatun mamu za mu ambace shi in mun zo hukunce hukuncen sallar jami'i. Wato a nan bai kawo ba. Shine wa ya'ti hukmu qira'atul ma'mum fi ahkami salatil jama'a, hukuncin karatun mamu zai zo a cikin hukunce hukuncen sallar jami'i. Wa yajibu alal ahwat, ihtiyadi ne bisa na wajibi, alal mar'ati, Ga mace an takfit fi zuhraini, an takfita fi zuhraini, ta yi ɓoye karatunta a sallar azhar da la'asar. Wata takhayyar, sannan kuma tana da zaɓi fi gairihima, in ba a zuhuraini ba, azhar da la'asar ba, tana da zaɓi ko ta bayyanar ko ta asirta. Wato a zuhuraini ana so ta me? Ana so ta ɓoye, ta ikfati, ihtiyaɗi na wajibi. Amma a sallar da ba zuhuraini ba, asuba, magriba, isha, tana da zaɓi ko ta bayyanar ko ta asirta. Amma in ta zaɓi za ta bayyanar, to ya zamanto ma adami isma'il ajnabi sautaha, ya zamanto wani mutum ajnabi muharraminta, wanda ba muharraminta ba afwan, zai zamanto me ba zai ji sautinta ba. In ya zamanto muryarta kuma wani ajnabi zai jiyo, to a nan baya halatta. Wa amma ma'ahu, me ma'ahu? Ai ma'a sima'i sautul, ma'a sima'il ajnabi sautaha. Idan ajnabi zai ji sautin ta fa, fal ahwatu wujuban, ihtiyadi na wajibi, kufutuhinna, a nan wajibi ne mata su asirta karatunsu. Fima iza kana isma muharraman, musamman in ya zamanto jin da wani zai yi ji ne na haramci. Kamar ya kama iza kana mujiban lirriba, musamman in ya zamanto jin zai sa mishi jin daɗi a zuciya, riba. In yi tana da zaƙin murya da in ya ji yana da ciwo a zuciyar shi zai ji daɗi, ta sa mishi, ta kwaɗe ta mishi wani abu, shine riba. To kaga yanzu jin ya zamanto haramun ma. To musamman in ya zamanto haka wajibi ne sai zamanto ta me sun yi ikfati. Ko da ba zai ji riba ba, ana so me ta yi a asirce in dai ajanabi zai ji ta. Amma ya kawo ce musamman in ya zamanto ma kuma jin zai koma haramci. Ta yanzu koma haramci shine ta yanda in ya ji wani abu zai ɗarsa a cikin zuciya, zai samu jin daɗi na zuciya. Wazi?
Wadi.
Wal ibratu fil jahr wal khufut bis sidq al urfi. To ya za a gane me ma'auni na bayyanar da karatu ko bai karatu? Sai da ce al ibra, ma'aunin abin lura, fil jahri a wurin bayyanar da karatu, wal khufuti da wajen asirtawa, ya ce bis sidq al urfi, abin da urfi ya gaskata. Me a urfi za a ce wannan yana karatu a bayyane, wannan yana karatu a ɓoye, urfi shi zai hukunta. Na ga shari'a bata kawo wata dabita tsayya ba, kurin urfi. A urfi in mutum ya zai ce kai wannan ai karatu yake a ɓoye, shikenan. To shine ikfat. Ko urfi za a ce a wannan yana karatu a fili, shikenan, shine jahar. Matsala ta 284, al-ahwatu wujuban al-jahru bil qira'ati fi salatil juma'a. Ihtiyadi na wajibi a wurin samahati sayyid shine me? A bayyanar da karatu a sallar juma'a. Sallar juma'a kada a yi karatunta ai me a asirce. Wa yustahabbu zalika fil awwaliyayn min salati zuhur yawm juma'a. Sannan a ranar juma'a ai idan mutum ba zai sallar juma'a ba zai me? Zai sallar azhar.
Sallah azhar.
To mustahabi ne a sallar azhar da ranar juma'a karatun rako'in biyun farko me a bayyanar da su. Tare da cewa sallar mecece? Sallar azhar a asali in ba ranar juma'a ba ana yin ta menene?
Asali asirta ce.
Ana yin ta a asirce. Amma tun da ranar juma'a ne, to mustahabi ne rako'in biyun farko mutum ya yi su me? Ya yi su a fili, ya yi su jahara.
Kasatan da yawan juma'a.
Kasatar yawmul juma'a, karatun sallar azhar, karatun rako'in biyun farko a yi shi a bayyane, mustahabi ne ranar juma'a kawai. Shi sa ya kawo wa yustahabbu zalika ay aljahru bil qira'a fi awwaliyayn, arko'in biyun farko, min salati zuhri, na sallar azhar, yawmal juma'a, a ranar juma'a. Sallar azhar kurin, banda la'asar, ya sallar azhar.
Matsala ta 285: iza jahara fil qira'ati mawdu'il kufut, idan mutum ya bayyanar da karatu a wurin da yake asirtawa ake, kamar a sallar azhar wadda ba ran juma'a ba, sai ya bayyanar da karatun maimakon ɓoyewa, kaga ya ijhari a mahallin mi? A mawdu'in ikfat. Iza jahara fil qira'ati mawdu'il kufut aw khafat mawdu'il jahar, ko ya ɓoye ya asirta a bigiran me? A bigiran bayyanawa, kamar a sallar magariba, sallar isha ko sallar asuba, maimakon ya bayyanar sai kuma ya asirta, ya akasa. Amma yayi wannan ne ya bayyana a mahallin asirtawa ko ya asirta a mahallin bayyanawa, sai da ce jahalan minhu bil hukum, saboda ya jahilci hukunci. Shi bai san hukuncin cewa a azhar ba a bayyana da karatu ba, ko bai san cewa a magariba ba a asirta karatu ba, sai ya asirta ko ya bayyana, ya jahilci hukunci, jahilin bil hukum. Aw nisyanan, ko mantawa, ya sani amma sai ya manta, a azhar sai ya bayyana karatu, ko a magariba sai ya asirta, sai da ce to sahat salatu, sallar shi ta yi, babu komai, sallar shi ta inganta, matuƙar ya jahilci hukunci ne bai sani ba, ko kuma ya sani amma ya manta, ya bayyana a mahallin ɓoyewa ko ya ɓoye a mahallin bayyanawa. Wa iza alima bil hukum, idan bai san hukuncin, aw tazakkara, ko kuma ya tuna, ya sani ya manta amma sai ya tuna, yaushe ya tuna? Asna alqira'a, yana cikin karatun. To sahha mamada, abin da ya riga ya wuce na karatun ya inganta. Wa ya ati bi wazifatihi fil baqi, sai ya zo yanzu da wazifarsa a sauran da ya rage. Idan wazifar shi dama asirtawa ne sai yake bayyanarwa, to yanzu kaga sai kuma ya ci gaba da me? Asirtawa. Idan bayyanarwa yake yi kuma mahallin asirtawa ne, kenan wazifarsa shine me? Asirta. In sai kuma yana asirtawa. Wato sallah azhar zai yi, sai zo kaga asirtawa ce wazifarsa, sai fara karatun a fili, sai ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, sai tana ai asirce ya kamata ya karatun. To iya fatiyar da yi ta sha ta inganta, yanzu ba sai ya koma mai ta fatiya ba. Surar gaba kuma daga inda ya tana sai ya dora karatun gaba, sai ya wazifarsa, kai sai kuma sai ya shi asirci. Ko asirtawa yana sallar magariba sai ya fara a asirce, sai da gama karanta wani juz'i sai ya tuna ai magariba ce a fili zai, to ba zai ci bare maimaita ba a filin, iya wanda ya yi din a asircen su sun wuce, ta inganta. Daga sanda ya tuna yanzu abin da ya rage sai me? Sai ya bayyanar. An gane? Shine wa iza alima bil hukm aw tazakkara asna al qira'a sahha ma mada wa ya'ti bi wazifatihi fil baqi. Abin da ya riga ya wuce ma mada ya inganta, sai abin da ya rage kuma sai zo da wazifarsa. In wazifarsa bayyanarwa ce ya bayyanar, idan wazifarsa asirtawa ce sai me? Sai ya asirta. La ba'sa bi qira'a, misala ta 286, la ba'sa bi qira'atil hamd was sura fil mushaf. Babu laifi wurin samati said, babu laifi mutum ya karanta Fatiha, alhamdu, ya karanta kuma sura fil mushaf daga alqur'ani, wato ɗauki alqur'ani ya riƙa duba. Fil fara'id wan nawafil, sallar farilla ce ko sallar me? Sallar nafila, babu laifi ka ɗauki alqur'ani ka buɗe ka karanta. Sawa'un, sannan babu bambanci yin hakan. A tamakkana min alhibzi, yana da damar da zai haddace, wato zai iya haddacewa sai ya zaɓi shi baya so ya haddace, kurin bai ɗauki alkur'ani mai ya duba. Awul ihtimam, ko yana da damar ya je bi liman, tunda haka in zai bi liman ba ruwan shi da ɗaukar karatu. A yana damar da zai iya haddacewa sai ya ki haddacewa, kurin shi bai ɗauki qur'ani ya karanta. Yana da damar da zai je bi liman sai ya ki bin liman, tunda ya ki bin liman yanzu dole zai sallah shi kadai, sai ya ɗauki alkur'ani. Shine yana da damar hadda ko bin liman. Awul mutaba'atu lil qari, ko kuma yana da damar mutaba'an wani wanda yake karatu din. Amlam, ko ku ba shi da dama.
Lam yatamakkan min zalika. Ba shi damar wannan. Wato hukuncin ɗaya ne. Yana da damar ya ɗauki Qur'ani a sallar farilla ko sallar nafila. Sawa'un zai iya haddacewa ko ba zai iya haddacewa ba. Zai iya bin liman ko ba zai iya bin liman ba. Zai iya mutaba'a ko ba zai iya mutaba'a ba, duka ɗaya ne. Wato yana da zabi. Wato ba sai a halin larura na ba zai iya wani abu sannan ne zai iya ɗaukan Alkur'ani ba.
Ikhtiyari ne mutlaka.
Ikhtiyari ne mutlaq. Akwai ijaza, babu laifi a cikin haka. Wa in kana al-ahwat istihbaban, sai dai Samahatu Said ya ce ihtiyadi na mustahabbi al-iktisaru fi zalika ala halil iddirar. Yace wannan hukunci da muka bayar a takaita da shi kuran a halin larura, ba ikhtiyari mutlaki ba. Tare da mun ce la ba'as, amma dai in kana son ihtiyadi na mustahabbi to kuran ka bar sai a halin larura ka ɗauki Qur'ani, ko halin da ba za ka iya bin liman ba kuma kai baka iya karatu ba sai ka ɗauki Qur'ani, ko kuma halin da kai ba za ka iya haddacewa ba sai ka ɗauki Alƙur'ani. Wato ya zamanto halin larura ne kullum sai ka ɗauki Qur'ani, wannan ihtiyadi na mustahabbi. Wala ba'sa bi qira'atil adiya, babu laifi mutum ya karanta duk wasu addu'o'i, wal azkar, da duk wasu addu'o'i wa zikirori, fil qunut, a cikin alqunut, wa gairihi, ko a wajen alqunut, fil mushaf, daga cikin mushafi, wa gairihi, ko wani mushafi. Ka ɗauki mafatihu ka karanta addu'a ko zikiri, ko ka ɗauki sahifatu sajjadiya, ko daga cikin kutubul adiya, ko ka ɗauki alkur'ani, duka wannan babu laifi a wurin Samahatu Sayyid. Mu kwanan sai mu tashi matsala ta 287. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala.